'Ya'yan shehunanmu. Amma ba wannan ba ne damuwa. Sarki Zaki, Allah sa zaka fahimci ni sosai, kuma gyara ne. Gyara kayanka bai zama sauƙi marabawa. Idan an ɗaga rutubar wannan shafin zuwa gayyato 'ya'yan manyan shehunne, to kar ya tsaya ɓangare ɗaya a riƙa gayyato shehunan ɗariƙa da 'ya'yan shehunan ɗariƙa kaɗai. A'a, ɓangaren Izala, yadda za a gayyato ɗan Sheikh Almiskin, Allah ya ƙara musu yarda, ya zo wannan shafin, a buɗe layin waya, su Musa Mushen Kura su bugo su yi rashin mutunci. Wai kai kana tuhumar shi ya fassara hadisi ba daidai ba, amma kai ka ja aya ba daidai ba. Me wani abun kunya ya fi ka ja ayar Alkur'ani ba daidai ba akan wai ka fassara hadisi ba daidai ba? Mutumin da ya ɓannata aya, ya lalata ayar Qur'ani, amma wai yana ce wani yayi wa hadisi ɓanna. Alal aƙalla kai wa duniya adalci, kai Mushen Kura. Yanzu saboda Allah, ɓata ayan Qur'ani abu ne mai sauƙi? Ka faɗa abu ne mai sauƙi ɓata ayan Alƙur'ani, wanda Alƙur'anin nan yadda aka karanta shi nan, yadda aka taskance shi, haka ya sauka da lafuzzan shi, ba ko lafuzzan ba canza ba. Kai ka zo ka canza wa Allah aya, ya faɗa ka canza masa saboda jahilci, amma kana so ka taɓa wani wai ya fassara hadisi ba daidai ba. Mun ji ya fassara ba daidai ba, Allah ya sa ya fassara daidai wata rana. Kuma abin da aka faɗa na gyara, ni abin da ya sa ba zan ta'aliki a kai ba, wallahi billahi azim ban ji ba. Kuma na rantse da Allah, da na ji cewa ga abin da ya fassara, dan yanzu in Mushen Kura ya zo ya ce ya fassara hadisi ba daidai ba, zan yarda da shaidan Mushen Kura ba, shaidan makiyi ne. Wallahi azim, da na ji da kunne na cewa yayi kuskure wajen fassara, zan ce Sheikh Abdul Fatih yayi kuskure wajen fassara. Ni ɗin nan ni ne na fito dan Sheikh Abdul Fatih Maiduguri radiyallahu ta'ala anhu. Sheikh Abdul Fatih Maiduguri, Allah ya ƙara masa yadda, ba wanda bai san waye shi ba. Amma ɗan shi ya zo yayi maganan da ta ci karo da koyarwar Shehu radiyallahu ta'ala, na fito ne masa raddi. Ni ban wannan mujamala cewa kai dan shehu wani ne. Abinda na sani, shehu wanan da ya haife ka, ka bi tafarkin shi. Kuma in ka yi kuskure, a ce ka yi kuskure. Ni wannan shine na hajina. Ƴaƴan shehu ne, ku yi min afuwa. In uridu illa al-islah mastata'tu. Duk inda na ga wani abu da ya kamata a yi ta'aliki akai, zan yi, wallahi zan yi. Ni ba wani mujamalan da zan yi a cikin wannan tafiyar. Nahajin Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa nahaju sabili wadihun liman ihtada. Nahajin Shehu nake kallo, shi ko ya ce hanyar shi a warware take dalla dalla. So da haka ban ji wannan ba. Wallahi da na ji, da na tabbatar da cewa an yi kuskure wajen fassara wannan hadisin. To ban ji ba, shi yasa ya ba zan yi wani dogon bayani ba. Amma na ji lokacin da kai ka ɓata ayan Qur'ani, na ji. So da haka wannan kenan. To abin da nake so in ce wa Sarki Zaki, lokutan da aka gayyato ƴaƴan shehunan mu, to akwai buƙatar a ɓangaren Izala ma ku riƙa gayyato mana ƴaƴan shehunan su. Ko da yake shehunan su, ni har yanzu ban san wani shehun Izala da ya mutu ya bar ɗan da za a yi tinƙaho da shi ba, banda guda ɗaya da ya mutu ya bar ɗan da ya zo yanzu banda ya jahilci ba abin da yake yi, wanda hatta Asadul Izala ya tabbatar da cewa mufsidi ne, shine Dr. Gumi. Gumi ne kawai ya mutu ya bar ɗa, amma ɗan ma in ji almajiran Gumi sun tabbatar mufsidi ne, wato mai ɓarna a bayan ƙasa, sun tabbatar, ba in ji ni ba. Asadul Izala ya yi dogayen halakat da sunan mufti ko mufsidi. So da haka ashe ɗaya ɗayan shehun na kuma da ya bar ɗa, to ba ɗan kirki ya bari ba, maɓannaci ya bari, aka zo aka zauna a kujerar malanta. To ban san wani banda Gumi ba da ya mutu ya bar ɗa malami, ban sani ba. Dukkansu in sun mutu, duk ɗan iska suke bari a bayansu. Ɗaya da ya bar wanda ake tunanin malami ne, Asadul Izala ya zace wallahi shi ma ba malami ne, ɗan iska ne lamba ɗaya, dan mufsidi ne, maɓannaci ne, in ji Asadul Izala. So da haka duk da haka ɗin, mu ko ɗan iskan ma a gayyato a kawo shafin shine Dr. Gumi. Sarki Zaki, yadda ka gayyato ɗan Sheikh Miskin, to ka gayyato mana Dr. Gumi, ka kawo shafinka, sai ka ba mu dama mu kira shi a waya. Ɗaya kenan. Ka gayyato mana Rijiyar Lemu, ka kawo shi shafinka, ka ba mu dama mu kira shi a waya. Ka gayyato mana Daurawa, ka kawo shi shafinka, ka ba shi dama mu kira shi a waya. Ka gayyato mana Balalau, ka gayyato mana Kabiru Gombe. Duk waɗannan manyan izalar ka gayyato. Idan ba su iya zowa shafinka, ko kuma ba za ka iya gayyato su, to muna gaya ma ka daina gayyato shehannanmu da 'ya'yan shehannanmu. Mu kamar da alhamdu, duk shehun da ka sani ya bar duniya, to a gidan shi akwai malaman da za su iya zuwa su ci gaba da abin da yake yi.
Ko kuma shehunan Izala ɗaya kaɗai ya bar wanda ya fara wani abu, amma kuma kun tabbatar cewa ba ɗan kirki bane ba, maɓannaci aka bari. Ku kun tabbatar da wannan. To abin da nake kira ga Sarki Zaki, idan za ka bar a ɓangaren Izala sai Asadus Sunna da shi da tawagashi, to yana so in faɗa maka a ɓangaren ɗariƙa kar ka ɗaga daga kan, ka tsaya a kan mu, mu yi ta maleji da shi a bisa haƙuri. Dan shi kam ko farcen mu bai kai ba asali. Mushen kura ko farcen mu bai kai ba. Zan yi magana da harshen da ba nawa ba. Ban fi yin irin wannan ba, ina fatan Allah ya mun gafara. Yau na ɗan nuna wani abu na ayi mun afuwa, ayi mun afuwa, abin ya ɗan taɓa ni sosai, kuma ban so ya zama kamar al-intisar lin nafs. Amma dai ina so in faɗa shukran la fakhran wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alhamdulillah, na tabbata wannan ababin godiya. Asadul Izala ko farcen mu bai kai ba. Allah mun tuba, Allah ka yi mana gafara da kalmar da muka faɗa wa a'udhu billahi min kalimati ana. Amma dai matuƙar ba a fara gayyato mana su Kabiru Gombe ba, su Dakta Gumi, ana kawowa nan ana ba mu waya muna kiransu, to kada a ƙara gayyato mana wani malami daga cikin malamanmu ko daga 'ya'yan shehananmu. Kawai a bari da mu da su mushen kura mu yi ta dabdalan mu, shi mu yi ta maleji da shi, kafin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fito da malamin da muka yarda malami ne a cikin su, ya cancanta a zauna a yi magana da shi da bahasi na ilimi. Amma dai wannan mushen kuran da aya ma in ya ja sai ya ɓata littafi a hannun shi, wai Almawahibul Duniya, ka ji fa, ka ji dan Allah iskanci. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. To wauta ya kamata ka ji wai Almawahibul Duniya, littafin ba a hannun shi, littafin ba a hannun shi, amma Almawahibul Duniya. Wai ka diba littafin Shehu Ibrahim, Albuduru Sudu, wai Albuduru Sudu, wai wannan shine malami, kuma ga littafin a hannun shi yana dibawa ba. Ka duba littafin Shehu Ibrahim, Albuduru Sudu. Haba mushen kura, haba, ba za ka ji kunyan Allah, ka ji kunyan bayan Allah ba? Subhanallah, subhanallah. To wannan shine.